بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sarkin lokacin na Misira, Allah ya jarrabe shi da cewa duk mace mai kyau sai dai ta zauna a gidansa, ba gidan wani talaka ba. To Annabi Ibrahim da ya ji wannan ya taso daga garinsu zai shigo Misira. Saratu ba macen da ta kai ta kyau a duk duniya a lokacin. Saboda haka da ya ji labari sai ya yi ƙaton akwati dogo, sai ya sa ta ciki, sai ya kulle. Ya ɗauko zai zo zai tsallako. To shi saboda sarki ya sa abin a gaba, har boda-boda yake aji jami'an tsaro, da an ga mace mai kyau to gidansa za a kai ta. Annabi Ibrahim ya zo da akwatinsa, da ya zo da akwatinsa har ya wuce sai wani ya ce, kaiwa ne, anya akwatin nan ya fai tsawo fa. Shi to ai ba menene akwati ne fa? Ya ce a'a, ni ban yarda da wannan akwatin ba. Kai malam dawo, menene a cikin wannan akwatin? Ya ce kayana ne. Ya ce sauke. Ya ce ka ga bawan Allah, ka banni in wuce, in wani abu kake so sai in baka. Ya ce malam ba mu yarda ba wannan akwatin sai mun buɗa. Ana buɗawa sai ga mace a kwance. Sai ce to kai, wato kai za ka yi simogan mace ko ka san dama sarki irin wannan matan yake nema ko za ka yi simogarta, to an kama ka. Ke bayan Allah, bayan Allah tashi. Sai ta tashi, sai aka kama ta da ita da Annabi Ibrahim, sai aka kai wa sarki. Ana kai wa sarki ya ce kai kai yau kun yi babban kamu, a ina kuka samu wannan? Ya ce a ranka yi waje kaza ne. Ai da ma ka san wahalar da muka sha. Ya ce kun kyauta. Sarki in ya zo zai kama Saratu, sai hannunsa ya kambale, sai ya shanye. Sai ce ke mata aljani ce? Ta ce a ni ba mata aljani ba ce. To me yasa hannuna yake ba iya kama ki? Ta ce ni matar badaɗayin Allah ce. Sai ce to ki gaya wa Allah ya ƙyale ni, ba zan sake taɓa ki ba. Sai ta ce Allah idan da gaske yake a ƙyale shi. Sai hannunsa ya dawo daidai. Kuma idan ƙwazabar ta motsa masa sai ya zo ya ce zai kama ta, sai hannunsa ya shanye. To haka dai suka rinka yi har dai ya gaji, ya ce ke wai ke dan ke kin ga kina da kyau sai na ɓata kyan naki. Sai ya huda kunnanta, sai ya samu ƙarfe sai ya sa mata, wai dan taimuni, tunda dan tana da kyau take wa mutane haka. To wannan abin sai ya zamanto ya ƙara mata kyau. Yau mace idan ta ci ado bata sa ɗan kunna ba sai a ganta kamar namiji. Da aka yi wannan, Saratu ta taho, ya ce ki shirya ki tafi wajen mijin naki, ba za ki kwana nan gidan ba. Sai aka haɗa ta da Hajara, aka ce ga ta rinƙa yi maki wanke-wanke. Shikenan Saratu ta do. To kuma shi Annabi Ibrahim sai Allah ya masa wani abu, ba za a ce akwai abin da ya fi kashafi ba, amma an yaye masa hijabi saboda shi ma yadda yake son ita Saratun, an yaye masa hijabi, babu wani gurin da za ta shiga bai ganta ba. Yadda ka san yanzu ana CCTV, to haka Allah ya masa. Duk inda ta juya yana ganinta, duk inda ta juya yana ganinta. To da ta zo Hankalinsa a natse, suna nan zaune suna to sai da ta shekara 80 ba ta haihu ba. Shi kuma lokacin yana da shekara 120. To, sai wani tunani ya zo mata mai kyau, ta ce, Ibrahim, kaga mun daɗe da kai, ƙila ni ce ba na haihuwa, abinda mata ba za su iya ba yau kenan. Amma bara ku ji yadda da Saratu ta yi abinda Allah ya mata. Ta yi ni ce ba na haihuwa, ba na so in ɓata maka lokaci. Duk ɗan adam yana son a ce ga ɗansa. Wannan baiwar tawa na baka ita, ka yi saɗaka da ita, ƙila Allah ya azurta ka haihuwa. To da ya yi saɗaka da ita, shi kenan sai ta samu ciki, sai aka haifi Ismail. Kallon wannan abu da ta yi, sai Allah ya bata ita ma sai ta ɗauki cikin Ishaq. To a nan bara in tura magana saboda kada ta yi tsawo da yawa. Annabi Ibrahim kun ga yadda ya yi shekaru bai samu haihuwa ba. Kuma shi ɗan adam abin da ba yadda shi ya fi so. Ban san ko maganar ta fito ba. Abinda ba yadda shi ya fi so. Yanzu da za ka auna mutumin da yake multimiloniya ne, amma ba wanda ya san ubansa. Akwai bakin cikin da yake damunsa irin wannan? Cewa bai da uba ba a san ubansa ba, to ya ishe shi bakin ciki. To saboda haka balantana a ce ga mutum tafiya ta tura amma bai haihu ba. Babu abin da yake so a rayuwarsa irin me, irin ya ga ya haifi ɗa. To ka auna wannan halin shekara 120, sai gashi an samu yaro ya soma tafiya, ya soma tasawa. Ubangiji ya ce, Ibrahim, so nake ka yanka yaron nan. Aha, karatun ya shiga. Ibrahim, so muke ka yanka yaron nan. In ba Allah ba zai wannan? Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Mutum ya tsufa tugub tugub, yana ganin ba inda ya dosa sai lahira. Bai haihu ba, gashi ya haifi ɗan, ɗan ya tasa ana marmarin ganinsa, yana tsalle-tsalle irin na ɗan dukushin doki, a ce to a yanka shi. In ba Allah ba zai wannan? To su magana ɗazun zan haɗa da wannan, cewa Allah ta kan hikima yake gusar da abubuwa. Wa'yancan mutanen masu yanka 'ya'yansu ga gunki suna birge sauran jahilai akan addinin gunkin fa, suna birge su. Saboda haka Allah sai yake son ya nuna masu, ai ko da a kafirci akwai kafircin da ya fi kafirci kafirci. To bara a soma gusar da kafircin da ya fi kafirci kafirci kafin a gusar da kafircin. Saboda haka ga waɗannan mutane masu yanka gunki, ga waɗannan ga Annabi Ibrahim, kwaram an ce yanka ɗansa. To da aka ce yanka ɗansa, to babban magana, ya gaya wa ɗansa Ismail, ya ce baba, ya ce to ka san mu annabawa ne fa? Ya ce na sani baba. Ya ce kuma mafarkinmu wahayi ne. Ya ce na sani baba, me ya faru? Ya ce to an ce in yanka ka. Ya ce baba, me ya fi wannan labari daɗi? Da halittar nan da Allah yake da ita bai nemi a yanka wani ba sai ni. Na gode, ka ce ina godiya. Ya je shikenan sai ya ce to shirya za mu tafi. Ismaila ya taho, aka taho da wuƙa da igiya. Sai shaidan ya je ya gaya wa Hajara, ya ce kin ga Ibrahim fa, tsufan nan fa ya faso mai juya shi. Me ya faru?
To ga nan zai yanka maki da baki ganin ya tafi da wuka da igiya. Ce a kamar ya zai yanka shi? Wai mafarki yayi, wai Allah ya ce yanka shi. Ya ce kai ka gyara lamari. Tunda Allah ne ya ce ai in ni Allah ya ce a yanka ba sai a yanka ni ba. Ai ke dama wuya ki kenan, ke ba za a gaya miki gaskiya ki karɓa ba. To aka je labari ya cika gari, Ibrahim shi ma zai yanka wa ubangijinsa ɗansa. To shikenan wancan rago na Habila ya yawo a aljanna, ya ci abincin aljanna, ya koshi, ya yi kyau. Annabi Isma'ila ya ɗauki, Ibrahim ya ɗauki wuƙa ya ɗora a kan wuyan Annabi Isma'ila zai yanka. Sai mala'ika Jibril ya ce Isma'il, Ibrahim ya ce na'am, ya ce ga abin da za a yanka nan, saki Isma'ila. Sai ya kwantar masa da rago ya ce wannan shine fida'insa, fansansa. Wa fadainahu bi dhibhin azim. To kaga wannan Allah ya gusar da wannan da wannan. To ƙabila, mu koma ga maganar mu ta farko. Ƙabila da aka gaya masa ya auri Labuda ya kiya, kuma aka aurawa Habila Ikilima, sai ya kullace shi ya ce sai ya kashe shi. Annabi Ibrahim, annabi Adam da ya tafi a aikin haji, to sai ya samu dutse sai ya kwantsa masa. Da ya kwantsa masa sai ya mutu. To da ya mutu saboda girman haƙi, faɗan matsunan, faɗan matsunan, faɗan matsunan yawa, faɗan matsunan, faɗan matsunan yawa, ya fara ɗan matsunan yawa. Saboda girman haƙi sai ƙabila ya rikici, ya fita hayyacinsa, ya kashe shi amma kuma ya kasa aje shi, sai ya ɗauka yana yawo da shi, sai da ya shekara yana dafansa. Annabi Adam yana can, aka ce sai ya samu bambanci tsakanin bishiyoyi. In ya ci wannan sai ya ji da ɗaci, in ya ci wannan sai ya ji da zaƙi. Ya ce to gidana kuwa ba lafiya. Daga lokacin ƙaya ta soma fitowa a bishiyar da ba ƙaya. To inda Allah zai yaye masa wannan musibar, sai Allah ya sa wasu hankaki guda biyu suna rigima fafar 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 fafar, sai ɗaya ya make ɗaya, sai shu sai ya faɗo a mace. To sai wannan hankakan sai ya zo ya rinka tona da ƙasa, yana tona da ƙasa, yana tona, yana rami, yana rami, sai da ya rame mai zurfi, sai ya turo wannan hankakan ciki, sai ya mai da ƙasa ya rufe. Ya ce kai, ka ga ga hankaka ya fi ni wayo, da ina da wannan dabara ai ita zan yi rufe ɗan uwana. To daga nan sai ya tona ƙasa, sai ya rufe ɗan uwansa Habila. To a nan zai zo nan gaba hadisi maza Allah sallallahu alaihi zai bayanin cewa duk wanda ya kisan kai to sai Ƙabila ya samu kamasho. Duk wanda ya kisan kai ba da haƙi ba to sai Ƙabila ya samu kamasho, tunda shi ya soma kisan kai ba da haƙi ba. To wannan kitabul jana'izi, wato abin da zaka so wa fahimta na farko, janaza girmama ɗan adam ne yana da rai da bayan ya mutu. Tunda muke ba mu taɓa jin an ce a yi wa jaki ko doki jana'iza ba, amma kuma gashi ai wa sawwal mauta bainal khalqi turran, kullu nafsin za'iqatul maut. Dan adam zai mutu, tsuntsu zai mutu, dan adam zai mutu, jaki zai mutu, dan adam zai mutu, akuya za ta mutu, dan adam zai mutu, doki zai mutu, amma su ba a yi masu jana'iza. Me yasa?
Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce wala qad karramna bani adam ba. Wannan girmamawar da aka yi wa ɗan adam ita ce take tafiya har rasuwarsa, sai an nuna yana da girma fiye da sauran halitta. Shai, kana ji ko baccin kake? Ba za ta yi abin da mutum ba. Daga nan ta fito? Sai dai za a binne jutsa jikin mutum idan aka zara rai. A haɗa abu biyu shine mutum, ga rai ga jiki. Amma idan aka zara rai, to za ka ce shine mutum. Maganar ta fito? Za ka iya cewa ran mutum shine mutum. To ai jiki a nan aka haɗa shi. Dama abinci ne, ruwa, oxygen. Ko akwai wani? Wa'annan ne kawai su suka tare jiki. Yawwa, su suka tare jiki. Domin asalin ɗan adam nuɗufa ne. Nuɗufa ce Allah yake renanta, yake renanta, yake renanta har ta zo ta zama kamar tsoka. Yake renanta, yake renanta, yake renanta har a zo a fitar da ƙasusuwa. Yake renanta, yake renanta har a zo a fitar da ido, kunne, hanci, waye, kafa, waye. To daga nan har a zo a busa rai. Amma ai mamakin kankantar mutum a cikin mahaifar mahaifiyarsa, saboda yana cin abinci amma ba kamar nan ba. Tagwa. To idan ya shigo nan, ka auna cin abincinsa na can da cin abincinsa na nan. Ɗaya ne? Kaga ba ɗaya ba ne. Mamakin ƙanƙantarsa. Amma duk da haka ana cewa idan ɗan adam ya shiga mahaifar mahaifiyarsa sai ce, ka Allah da duniya mai yalwa ake, kaga kuma wani guri da aka kawo ni. To burin guji shi yana ganin wani wuri ne mai yalwa. To ai da nan da tsatsan mahaifinsa wani ya fi yalwa? Na mahaifa ya fi, mahaifar uwa ya fi. To ai da shi ne tsatsan mahaifinsa, shi ne tsatsan kakansa, shi ne tsatsan kakan kakansa, shi ne, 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 shi ne har annabi Adam. Kuma shi ne wanda yake na alamun zarra ɗin nan, wanda yake yana cike yana kamar zarra, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Kaga mutanen su ne aka tattaro suna yan mini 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 mini, da aka gama abin da ake sai aka zuba su a kwakwan a tsatsan annabi Adam, kunkurun annabi Adam. Wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito. Ya danganta kuma da ka fito ka haɗi wani kafin ka fito ko an haɗe ka. Dan lokacin da ana wadin Nu'man, lokacin da ana ita wannan ayar wa idza akhadha rabbukum bani adam min zuhurihim zurriyyatahum, kafin a sa su a cikin tsatsan sai da suka rinka wato haɗiɗiyan junansu. Wani ya haɗi mutum biyar sai a haɗe shi, to ɗa biyar kawai zai haifa a duniya. Wani ya haɗi 10 sai a haɗe shi, to sai ya haifi ‘ya'ya 10. Wani ya haɗi mutum 50 sai aka haɗe shi, to sai ya haifi ‘ya'ya 50. Wani bai haɗi kowa ba, yana ko ruwan ido ko waye har aka haɗe shi, to shi in ya zo duniya ba zai haifi kowa ba. Haka zai shi kenan sai ya zo duniya ba yadda za a yi haihu, duk juyin da za a yi ba zai haihu ba. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. To saboda haka wato shi ɗan adam girmansa yasa ake suturta shi. Wannan janaza sunanta wato yi wa ɗan adam sutura, saboda ɗan adam abu ne mai girma. Saboda haka yana mutuwa ana zara ransa, manzon Allah ya ce babban gatan da za a yi masa Ai maza maza a yi masa wanka, ai maza maza a sa masa likkafani, ai maza maza a yi masa sallah, ai maza maza a sa shi kabari. Naman shi za a sa kabari, amma shi sai inda Allah yake so da shi. Yawwa, ruhinsa in na aljanna ne, kaga sama za a yi da shi. Duk da yake dai akwai zantuttuka da dama da za su taso game da wannan, amma abin da nake so kawai a mu fahimta shine janaza girmama ɗan adam ne. Yawwa, kuma girmamawa wacce take da tsafta, ba girmamawa ba wacce take da surkani da jahilci ko kafirci ko tsafi. Dan kaga gawar musulmi da gawar anne, ai kowane ana ƙoƙari a girmama shi, amma girmamawa ɗaya ce? Aha, to yanzu wannan yadda musulunci ya shirya za a yi wa musulmi, to shine za mu shiga babin. Yawwa, amin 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 amin. Babun fil jana'izi ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله. Wannan babin zai bayani akan janaza, ma'ana yadda za a suturta mutum bayan ransa ya rabu da jikinsa. Za a kuma yi bayani akan wanda ƙarshen kalmarsa ta zamanto la ilaha illallah ne, me aka faɗa a kansa. Wa qila li Wahab ibn Manbahin alaysa miftahul jannati la ilaha illallah? Qala bala, ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان, فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك, وإلا لم يفتح لك. وقيل لوهب, أنت مالا وهب أمن بهم, shin la ilaha illallah ba ita ce makullin aljanna ba? Ai da ita za ka buɗa ka shiga gidanka na aljanna. To amma a nan akwai bayani. Shi abubuwa na Allah abubuwa ne saboda ƙudura da hikima da iya yi, to ya riga ya gama komai, ya riga ya gama komai. Yadda ka san a yi fim, a yi editing, a sa a sake shi a satellite, akwai wanda zai iya gyara wani abu, akwai wanda zai iya rage wani abu. To haka fa rayuwanmu take ta duniya, tun da muka shigo a haka take. Abin da nake so in faɗa a nan gudun, kada kai zaton wai in ka je lahira aljanna la ilaha illallah za ka sa ka buɗe ka shiga gidanka na aljanna. A'a, ba haka ba ne. So ake ka fahimta ta a nan, so ake ka san ma'anarta a nan, so ake kai aiki da ma'anarta a nan. Aljanna in Allah ya yarda za ka shiga, manzon Allah ya ce kowannenmu ya fi sanin gidansa na aljanna fiye da gidansa na duniya. Akwai wanda zai je unguwarsu yana son ya je gidansa ya manta? To shi na aljanna ma banda wannan, idan ka tinkara an yi programming ɗin gidan da kai, in ba kai ba ba wanda gidan zai buɗe, kana dosowa zai buɗe ka shiga. An riga an yi programming ɗinsa da kai. Irin abin da yanzu ake yi na zamani ko, an yi programming ɗin ƙofa da ɗan adam yana dosowa sai ta buɗe. In zai doso so 100 za ta buɗe so 100, in ya wuce ta rufe. Amma da jaki zai taho ba za ta buɗe ba. Ta ai ba a yi programming ɗinta da jaki ba. To aljanna ka an yi programming ɗinta da kai, in ba kai ka doso ba ba za ta buɗe ba, kana dosowa za ta buɗe. To sai ya ce aka ya ce haka ne, walakin sai ya ce to amma fa akwai wani abu. Laysa miftahun, babu wani makulli a duniyan nan illa lahu asnan, face yana da haƙora. Yawwa, ko da makulli ne irin na kati, irin na otal manya, ai yana da nambobin da aka haɗa shi da shi. To su ne asnan ɗin, su ne haƙoran.
Fa in ji ita bi miftahin lahu asnana, in ka zo da makullin da yake da haƙori, futiha laka, sai buɗe maka ƙofa. Wa illa, in makulli ne sundundun, lam yuftah, ba zai buɗe maka ba, ba za a buɗe maka ƙofar ba. Magana ta yi ta shigo da kyau ko? To mutum idan wato san samu ne, idan ya yi rashin lafiya aka ga alamar rasuwa a tare da shi, domin wannan ba kowace mutuwa ba ce take nuna haka, ba kowace ba ce. Wata mutuwar ban mamakinta ya isa, saboda haka ba za a samu damar ba da za a laƙana wa mutum kalmar shahada ba. Amma idan son samu ne aka ga jiki ya yi nauyi, alama ga dukkan alama tafiya za a yi, to sai a rinƙa yin la ilaha illallahu da murya mai raushi ba da tashin hankali ba, ta yadda abin da ake so mutum ya tuna ya faɗa. Amma ba za a ce da shi ce la ilaha illallahu ba, dan lokacin ya je bakin boda, tunda zai tafi tafiyar da ba dawowa, za a nuna masa abin da ba zai iya gaya wani ba. To ba a san da me yake fama ba, saboda haka ba za a ce ce ba. In ya ce naƙi, to ba a san me yasa ya ce naƙi ba, ko kuma nan ya tada muku da hankali. Aha, to sai dai kawai a rinka faɗan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To shikenan sai mutum ya tuna kuma sai ya rinka yi. To idan aka dace ta zama shine ƙarshen abin da ya faɗa ran ya fita, to wannan automatic certificate ce ta shiga aljanna. To amma a nan ina so in mana tuni da wani abu fa. Allah fa yana da alƙawari, ya fi kowa alƙawari. Ba za ta yi a ce ka rayu kana la ilaha illallah ba, wani abu na kwatsam, mutuwa ta kwatsam ta zo a ce tunda baka samu ka faɗa ba, duk wacce kai ta zube. Ba haka Allah yake ba. Aha, dan mu kula da wannan. Akwai wata rana ana ba da wata hikaya, wani mutum ne yana kwance yana a ƙarƙashin wata inuwar wani garu, sai wani mutum mai kamala sai zo ce, kai bawan Allah, kai kai kai, sai tashi a birge ce, taso taso, garun nan zai faɗo, taso. Sai maza maza sai yayi nisa da gurin, sai garun ya faɗa bob. Sai mutumin ya tuntsire da dariya, ya ce, haba ga malam, ni da nake son in gode maka kuma ya za, wace irin, kamar me kake nufi wannan dariyar? Ya ce, ai da garin ya faɗo ma da ka shiga aljanna, ita ke bana so ka shiga. Sai ya gane shaidan ne. To duba ka gani, kaga ina zancen a nan a samu a ce la ilaha illallah. Aha, to saboda haka a nan la ilaha illallah so ake a saba da ita, so ake a san ma'anarta, so ake a aiki da ita. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit ko fil hayati dunya wa fil akhirah. To saboda haka idan mutum ya saba da ita, raɗaɗi, zogi na rashin lafiya, alamun mutuwa ba su shagaltar da shi gabarinta. Eh, ta fi ƙarfin haka. Saboda haka manzo Allah yake cewa laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laqana wa matattunku la ilaha illallah, ma'ana ku rinka faɗa. Kuma akwai hadisin da aka faɗa aka ce idan dai an shiga irin wannan halin na muhtarar, to ana iya karanta Yasin, ita ma tana kawo sauƙin fitar rai. Eh, tana kawo sauƙin fitar rai. Kawai karanta ta za a rinka yi, ba shi zai karanta ba. Eh. Aha, sai wanne ne? حدثنا موسى shine ko ابن إسماعيل حدثنا مهدي ابن ميمون حدثنا واصل الأحدب عن المعرور ابن سويد عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني آت من ربي فأخبرني أو قال بشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فقلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. حدثنا موسى، موسى زن تدمو دان إسماعيل. حدثنا مهدي، مهدي زن تدمو دان ميمون. حدثنا واصل، واصل يا زن تدمو الأحدب، ya karɓo daga al-Ma'rur ɗan Suwaid, shi kuma ya samo daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda. Yace maza Allah tsira da amin sabbata gare shi ya ce, atani atin, wani mala'ika ya zo min, min rabbi, daga wajen Allah. Fa akhbarani, sai ya gaya min cewa, au qala, ko kuma ya ce da ni, au basharani, ko kuma ya man bishara, annahu man mata, wanda ya mutu, min ummati, daga al'ummata, la yushriku billahi shay'an, baya tsafi. Kullum abin da nake so da masu wa'azi, idan za ka fassara wa Bahaushe shirka, ce ne da shi tsafi. Amma in ka fassara masa shirka da shirka, ka yi masa bonono. Yawwa, amma in ka ce da shi tsafi, to sai ya fahimta. Na taɓa gaya wa cikin masu wa'azin ƙungiyoyin nan namu, a nan ne ma stadium ne, na ce to karatu ya soma kyau, domin yanzu an soma rage zage-zage da kafirce-kafirce. Na ce to amma akwai abin da ya rage, a gaya wa masu wa'azi in za su fassara shirka su ce tsafi, kada a ce shirka shirka, mushriki ne ai mushriki ne. Abinda mutane suke ɗauka da 'yan Tijjaniya kuke ce subhanallah, wallahi malam ba haka ba ne, wallahi ba haka ne manufanmu ba. Eh, in Bahaushe za ka fassara masa shirka, ka ce da shi tsafi. Yawwa, to shine ma'anar shirka. Wanda ya mutu, man mata, wanda ya mutu ummati, daga al'ummata, la yushriku billahi shay'an, baya tsafi. Wannan shine. Anan kada kai zaton cewa mutumin da ya sha rubutun sha tsafi yayi. Wannan ba daidai ba ne, kuskuren fahimta ne. Ko mutumin da ya yi laya ka ce tsafi ne, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ka ce mutumin da ya shimfiɗa ƙyalle ana wazifa ko zikirin juma'a ka ce tsafi ne, wannan ba daidai ba ne. Duk ana faɗa waɗannan zantuttukan. Wani irin tsafi ne za a ce sai an yi alwala? Wani irin tsafi ne za a ce sai a masallaci za a yi shi? Ka gani? Amma in ka gaya wa wanda yake bai san harkar ɗariƙa ba, ka ce ai mushriki ne, ai ɗariƙar Tijaniya ke mushriki ne, to yaya? Ka rikita kan mutum. Amma ce ne ɗan ɗariƙar Tijaniya tsafi yake, kaga akwai bahaushen da zai yarda? Ba bahaushen da zai yarda. Ɗan ɗariƙar Tijaniya tsafi yake, ba bahaushen da zai yarda. Saboda bahaushe ya san tsafi ba a yin shi a masallaci. Ba tsafi ba la ilaha illallah, ba tsafi ba istighfari ba salati ga annabi. Ka gani? Amma an ka ce mushriki, shirka shirka, ka yi masa bonono, ba kai masa bayanin da zai iya fahimta ba. To haka nan mutumin da ya yi tawassuli ba tsafi ya yi ba. Allah na roƙe ka dan darajar malam wane iman kaza, wannan ba tsafi ba ne. Allah dan darajar annabi iman kaza, wannan ba tsafi ba ne. Allah dan darajar Ka'aba iman kaza, wannan ba tsafi ba ne. Yawwa, ko kuma ina son malam wane, ina girmama malam wane, wannan ba tsafi ba ne. Yawwa, ba tsafi ba ne. Na so in zo mana da Malam Abdulkadir, in ka duba a cikin Sheikh Ibrahim Inyass Adda'i Al'alami, akwai wata magana ta Ibn Taymiyyah da na ɗauko, yake cewa wanda yake son malami, yake son waliyi, to sonsa da yake masa dan Allah yake son sa.
Wannan san zai kai ga manzan Allah, wannan san zai kai ga Allah. Saboda kaga mutumin da yake son waliyi, yake girmama waliyi, ba za ka ce yana tsafi ba. To duk wannan ya kamata mu gane ba tsafi ba ne. Yawwa, ba tsafi ba ne. A dai nemi tsafi a matsafa. Yawwa, har yanzu akwai waɗanda suke bori, har yanzu akwai waɗanda suke tsatsiba. Yawwa, to waɗannan su ne masu tsafi. Mutumin da zai yanka dabba ta ƙeya, kai ka san wannan tsafi ne. To ga abubuwa nan da yawa waɗanda ake yi na tsafi, kuma an san inda ake tsafin, an san masu yin tsafin, amma ba za a gaya musu su ne masu tsafi ba, sai kawai a ce mushriki mushriki. Wannan masu wa'azi su gyara. Yawwa, duk in za ka fassara wa Bahaushe mushriki ka ce mai tsafi, to sai ya gane. To wanda ya mutu daga cikin al'umma ta baya tsafi, ma'ana la yushriku billahi shay'an, baya hada Allah da wani. Shi yasa ne mana bayanin da ne masa. Allah na roƙe ka dan darajar annabi ko dan darajar malam wane, ba ka hada wannan ba ne da Allah. Maganar ta fito? Aha, to wannan baya daga ciki. Kuma kullum akwai bayanin da nikan yi, nake son a bashi kulawa. Akwai bambanci tsakanin bautawa da daratawa. Ina son maganar nan na faɗe ta yafi so shurin masaki. To idan ka fahimce ta, za ta wayan maka da kai, za ka fahimci menene tasawufu, harkar waliyan nan ya take. Harka ce sunanta daratawa, ba bautawa ba. A la yushriku bi shay'in dakhala aljanna. Fa qultu, inji Abu Dharr al-Ghifari, ya ce sai na ce da annabi, annabi ya mutu kawai baya tsafi shine zai sa ya shiga aljanna? Yace haka yake Abu Dharr. Sai na ce annabi ko da yayi zina yayi sata? Annabi ce ko yayi zina ko yayi sata. A wani hadisin sai ya ce na ce annabi ko yayi zina yayi sata? Annabi ya ce ko yayi zina yayi sata. A na uku ya ce ko Abu Dharr al-Ghifari baya so sai ya shiga aljanna. Eh, dan cewa ala ragmi an fi Abi Dharr al-Ghifari, ka gani, mana ko Abu Dharr al-Ghifari baya so sai ya shiga aljanna in dai mutum ya mutu baya tsafi. To saboda haka, yan uwa, magana ta mu nan dai arewacin Najeriya, abin da ke sani na, babu wani ɗan tijjaniyan da yake tsafi, babu wani ɗan ƙadiriyyar da yake tsafi, babu wani ɗan naƙashi bandiyar da yake tsafi, babu wani mabiyin waliyai da yake tsafi. Ni wannan shine abin da na sani. In za a nemi masu tsafi, to a je can a tuntuɓi masu bori, sun san ‘yan uwansu. Aha, sa faɗi ragowan. Yawwa. حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش حدثنا شقيق عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات يشرك بالله شيئا دخل النار. وقلت أنا: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. الحديث. حدثنا موسى ابن إسماعيل، موسى بن إسماعيل يا زن تدمو. حدثنا مهدي، مهدي يا زن تدمو دم ميمون. عمر دان حفص. حدثنا أبي، بابانا زن تدني. حدثنا الأعمش، مالا أعمش يا زن تد دمو. حدثنا شقيق، شقيق يا زن تدمو عن عبد الله، يا كبو daga عبد الله، Allah ya kara masa yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man mata, wanda ya mutu, yushriku billahi shay'an, yana hada Allah da wani, da kalan nar, zai shiga wuta. Ma'ana a nan yana da kyau mu tsaya mu fahimci wannan maganar. Hada Allah da wani shine A ce wannan abin yana da kujera, Allah ma yana da kujera. Aha! Amma kamar yadda na faɗa cewa yanzu misalin mu da muke son Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Ai kaga ya gaya mana ya ce wanda yake so na ba dan san da nake wa manzan Allah ba, matsiyaci ne, Allah ya nisantar da shi ya haɗa shi da matsiyata yan uwansa. Ka ji wannan fa, abin da Shehu Ibrahim yake so ka so shi dan yana son manzan Allah. Kaga san da muke wa Shehu Ibrahim so ne da muke saboda yana son manzan Allah. Shi ko manzan Allah muna son sa saboda son da yake wa Allah. To saboda kaga idan mutum ya so waliyi, ba wai ya haɗa waliyin da Allah ba ne, ba ya mai da waliyin Allah ne ba, Allah Allah ne ba. A'a, wannan bawan Allah ne, shugabansa ne a cikin bauta wa Allah. Yawwa, amma abin da zai masa darattawa, shi kuma Allah shi ake keɓanta da bautawa. Yawwa, to shi ne. To wanda ya mutu, saboda yanzu misali ka ɗauko abin da kafirai suke cewa, ai mu abin da ya sa gumaka muke girmama su saboda su kusanta mu da Allah. A'a, yaya abin da Allah ya turo da annabi ya ce a kauce masa ba yadda amfani, ka ce kai kuma ka nace ka kawo Allah wani uzuri, zai yiwu? Amma malamai waliyai Allah suka soma saurara, Allah suka soma yi wa biyayya, kana bayan Allah suke darata su, ba bauta musu suke yi ba. Yawwa, almajiran waliyai ba sa bauta wa shekhanai. Yawwa, muridai ba sa bauta wa shekhanai, amma suna darata su. Daratawa ko wannan tun daga kan annabi har ƙasa abin da za a yi kenan. Ba za a bauta wa annabi ba, ba za a bauta wa waliyi ba, amma darantawa za a daranta annabi, za a daranta wali, za a daranta iyaye, za a daranta duk mai daraja. Amin amin. To sai wanne? A wa qultu, sai nace ana man mata, wanda ya mutu, la yushriku billahi shay'an, baya tsafi, dakhala aljannata, to zai shiga aljanna. Sai wanne ne kuma? Babul amri bi ittiba'il janaizi. Wannan babin zai bayani akan umarni da a rinka idan aka ce an samu mutuwa to a bi janazar. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن الأشعث قال سمعت معاوية بن سويد ابن مقرن عن البراء رضي الله عنه قال قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. Ina Nura ne? Ya aka tsara? Eh? Wa akwai stamping? Eh, a'a, ni da abin da nake cewa wannan juzu'in da muke ciki sai a ɗauke shi, ragowa sai a tafi da su, wannan sai a zo a bubbuga. Tunda yanzu kaga da rarrabawa aka yi. Eh, guda ɗaya. Abin da nake nufi, ai juzu'i uku uku ne ko? O, complete da irin wannan guda ɗaya? Okay, to shikenan, to na fahimta. A haddathana Abul Walid, Abul Walid ya zantar da mu. Haddathana Shu'bat, Shu'bat ya zantar da mu an al-Ash'ath, ya karɓo daga malam Ash'as. Qala, ya ce sami'tu Muawiya, na ji Muawiya dan Suwaid dan Muqarrin, ya samo daga Albara, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da aikata abubuwa bakwai ga ƴan uwanmu musulmi. Haƙƙi ne mu yi masu abubuwa bakwai. Wani hana an sabe kuma ya hana mu abubuwa bakwai, kada mu yi masu abubuwa bakwai.
Amarna bittiba'il janaizi, idan an yi mutuwa to mu bi gawar har a kai ta makabarta a binne ta. Wannan haƙƙi ne musulmi yake da shi tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi. Wa iyadatul marid, da ainihin wato gaida marar lafiya. Amma a nan gaskiya kamata in faɗakar da mu, shaiɗan ya shigo mana nan. Idan da za mu yi adalci, mutumin da bai da lafiya ko kai waye, babban abin da yake so ka je ka gan shi, ka ga halin da yake a kai, ka tausaya masa. Maganar ta fito? Amma shaidan yanzu sai ya zo ya sa mana, yanzu ni idan na je ban kai mai wani abu ma za a san ma na zo. Ai ba to ni tun da ban da wani abu wallahi ni ba zan je ba, ni kawai da sai na samu wani abu. Nan shaidan ya samu nasara. Amma ka je ka ganshin shi kenan, shine babban muradi a wajensa da wajen Allah. Wannan ka kai masa wani abu wata magana ce daban. Wannan kitimirmira ce ta shaidan yake kimsa mana cewa da Allah tunda baka da wani abu gara ma kada ka ji. Eh? Kuma ko da shi wanda zaka je dubawan zai ga cewa in ba kawo masa ba gara baka zo ba, shi ma shaidan ya yi masa kitimirmira. Tunda haƙiƙanin lamari wanda Allah ya sance masa lafiya, ka je ka duba shi, babu abin da yake so irin wannan. Ka tausaya masa na ƙarshe, duk wani abin da za ka yi bai kai ga wannan ba. Malam ba haka ba ne? To. Na'am. Wa iyadatul marid, da gaida mara lafiya. To kuma mu lura da kyau, in aka je mara lafiya ba a dadewa wajen shi. Yawwa, ba a dadewa wajen mara lafiya. Da ka je wani ashe jiki ake fama da, to Allah ya baka lafiya, Allah ai jikin ma yayi sauƙi ga yadda nake ji, ai yayi sauƙi, to Allah ya baka wani, ni fa gani yake mutuwa zan yi. A kai kai kai, bari wannan magana, bari ai mutum nawa ya rashin lafiya ya miƙe, zaka miƙe, zaka zo abin da jama'a ai fatiha salatul fatiha kawai a addu'a ka tafiya ka fita. Allahumma sai dai malamai sun ce idan yana ebe kewa da zamanka to sai ka ɗan tsaya. Yawwa, idan yana ebe kewa da zamanka to za ka iya ɗan daɗewa minti 15, minti 20 zuwa rabin awa, sai ka ce to wani zan tafi, gara in baka ka huta. Yawwa. Wa ijabatid da'i, da kuma idan abu ya kama mutum ya gayyace ka. Amma a wannan zamanin shi ma ya kamata mu yi tunani. Yanzu saboda Allah an zo an sa ɗaurin aure lokaci ɗaya, wancan ya baka, wancan ya baka, wancan ya baka, nawa za ka rabu? Eh? Mun yi tunani da wannan kuwa? Ba zai yiwu ba. To saboda haka ijabatu da'i, sai ka duba ka ga wane ne ya fi kusa, wanda ya fi kusa shi ya fi haƙƙi, sai ka je masa. Ragowa kuma in za ka je ka taya su murna shi kenan, ko in za a yi waya ta taya murna shi kenan. Yawwa. Wa nasrul mazlumi, da wanda aka zalunta. In ka ji mutum an zalunce shi, ka tsaya masa sai ya samu haƙƙinsa. Yawwa. Wa ibra'il qasami, idan mutum ya ce wallahi sai ka yi kaza, to kakka gwasale shi. Misali, kamar misali mutum ya zo misalin ka ziyarce shi ya kawo abinci, ka ce a wallahi sai da ci abinci, ci billahi la ilaha illa sai ka ci abincin nan. Ha ba ya zan kawo ma abinci ko baka ci ba, to sai ka ci kaɗan. Shine ibra'ul qasami. Eh, saboda ai yana ganin ya isa wajen ka, shi yasa yayi wannan maganar. Yawwa, to shine wa raddin salami, da mai da sallama. Idan mutum yayi sallama to sai an sa masa. A nan saboda akwai haɗari, idan mutum ya ce assalamu alaikum, ya yi wa jama'a sallama ko ya yi wa mutum ɗaya sallama ya yi shiru, sai mala'ikun su Allah su ce wa alaikum salam, kai kuma Allah ya tsine maka. Aha, to shi yasa da an ce assalamu alaikum sai a ce wa alaikum salam, shikenan a kuɓuta ga waccan bakar addu'a ta mala'ika. Wa raddi salami, da mayar da sallama. Wa tashmitul atishi, Idan mutum ya yi atishawa ya gode wa Allah sai a ce yarhamakallahu. Amma idan ya yi atishawa ya shiru sai a yi masa shiru ko kuma a ce sore. To eh. Amma in ya yi atishawa ya ce alhamdulillah sai a ce yarhamakallahu. Wani hana an aniyatil fiddat, manzo Allah ya hana mu akan ƙwarya ta azurfa. A ce saboda kana da hali a yi ma faranti na azurfa da shi zaka ci abinci, wannan haramun ne. Amma in aka yi faranti na azurfa ko na zinariya ka iya saya ka aje shi dan ƙinya ko ka aje shi dan ado, eh, amma ba dan ka ci abinci ba. Wa khatamai zahab ko kuma zinari, a zobe na zinariya shi ma an hana mu. Wal hariri ko kuma alharini, wa dibaji da dibaji, alharini mai kauri shine dibaji, wal qisi da kuma wato alharini wanda yake shara-shara, wal istabraq da istabraq, wannan duk nau'i ne na alharini. An hana namiji yayi sutura da shi, amma mace ita an halitta mata. To ya muke gani? Saura minti nawa? Uku. To shikenan sai mu wannan hadisin sai in Allah kai mu gobe lafiya sai mu dawo masa. Wa yake da tambaya kan sallah ko azumi? Na'am. Na'am malam. A'a, wannan shine kai da ciye kai ka daga hannu kuma. To. Na'am. Na'am. Ɗaurin aure, ai ba a yi magana aure ba. Eh? Oho, eh, gashi ga ba shi. O, ijabatu dawa?
Eh.
An sa gayyata?
Na'am.
To.
Wanda ce wancan ya baka, wancan ma ya baka, to amma makusancinka shi bai baka da wuri ba, sai wancan i baka da wuri. Ya rage.
Ai na yi bayani ga mutum malam, ba a nan ne ko?
To.
Ai na yi bayani, na ansa wannan tambayar.
Na'am.
Eh, shi sai ayo malam bita.
Shi cewa da aka Cewa da aka yi sai mutum ya je mafi kusa.
Shewa. Na'am. Eh?
Idan aka kawo gayyatar aka ce to idan mutum zai je sai ya je mafi kusa. To shi kuma sai yake cewa to idan na nesan ne ya fara kawowa fa kafin na kusa ya kawo.
A na kusa shi yake da haƙƙi.
Oh, to.
Na kusa shi yake da haƙƙi. Yawwa, ba wanda yake da nesa wanda ya so kawowa ba.
Na'am.
Eh. Na'am.
Allah ya saka.
Na'am, to bara ga wannan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, sallah ake ta tarawihi.
Na'am.
Sallar tarawihi.
Na'am.
Sai aka manta aka yi raka'a huɗu. To akwai hukunci ko ba hukunci akai? Raka'a huɗu aka yi.
Sallah ce ta tarawih.
Na'am.
Aka yi raka'a huɗu a jere.
Sai liman ya yi sallah maimakon da aka yi raka'a biyu ya sallame.
Na'am.
Sai ya miƙe har aka yi raka'a huɗu, ko su ma mun ne ba su yi masa tasbihi ba ko dai aka yi har aka yi raka'a huɗu.
Yawwa, yawwa, to ai wannan karatun jiya zai fassara shi.
Na'am.
Mun yi magana jiya idan sallah ta farilla aka yi raka'a biyu ya kamata a zauna ta azahar ko la'asar ko isha'i. To idan aka miƙe to shi kenan akwai abin da za a yi. To haka nan ita ma sallan nafila idan aka miƙe daga raka'a biyu ita ma akwai abin da za a yi, sajada za a yi. Yawa.
Allah ya saka.
Yawa, bismillah malam. Na game da zakka. Eh, ba shi Allah, ba shi nan.
Ah, na farko, nawa ne nisabin zakka?
To.
Daga nawa yake kamawa? Sai na biyu kuma, mutumin da ake bin sa zakka, mutumin da yake so zai fitar da zakka, zai yi lissafi da abin da yake bi bashi ba a bashi ba, ko iya abin da yake wajensa zai yi lissafi a kansa?
To.
Assalamu alaikum.
To, a Zakiru, da Allah ka dubo nisabi a kalandar nan ta shari'a kwamishin nawa ne nisabi. A mutumin da zai fitar da zakka ana bin sa bashi,
Shi yake bi.
yana bin bashi.
Yawwa, eh.
Mutumin da zai fitar da zakka yana bin bashi. To, shi ana fitarwa da kuɗin da yake hannu ne zakka, amma ba wanda baya nan ba. Kuɗin da baya nan ba a fitan masa da zakka.
Sai idan ya zo sai a fitar masa da zakkar shekara ɗaya ko shekara nawa ya zauna. Amma abin da kake da shi na ƙadan a hannu, cash, shine za ka fitar masa da zakka in ya shekara. Amma idan kai mudiri ne, ma'ana kana da saye ka sayar, ka saye ka sayar, to in ka tashi da kayan da kuɗin za ka haɗa, sai ka ce kana da cash kaza kenan, sai ka fitar masu da zakka. Yawa, wannan shine abin da ake. In ka zama mudiri, mudiri shine wanda kuɗi baya zama a hannunsa, haja ba ta zama a hannunsa. Yawa, ina fata an lura. Ya zaki nawa ne? Haba zakir, ya za ka ce ayi abu a ce ta dabbobi ce? Kawai ka ce kai dai idan naka.
Akwai ta kuɗi a jiki, sai dai in ba a gani.
Ha? Dubu nawa? To 1,970,000 shine nisabi a bana.
Da 'yan kai.
1,970,000 da naira ɗari tara Da hamsin.
Da hamsin.
Yawwa, to shine abin da za a fito da zakka. Na'am, malam. A ya ai ba wani abu dan ka ce bara in je gida in karya azumi, ba komai. Yawwa, tunda dai shan ruwa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi man aftara sa'iman saqahu Allah, man aftara sa'iman ala zama'in saqahu Allah shurbatan la yazma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Wanda ya ba mai azumi abin da ya karya azumi, ba komai dan an faɗi haka. Eh, da ka kai abu ba ka karya azumin ka. Eh, ai ba warware niyya aka yi ba. Abin da ke matsala warware niyya. To ba warware niyya kai ba, a'a, ka karya azumin ne. Tunda sadede haramun ne, sadede haramun ne, ɗorere lalura ce. Yawwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.